Bismillahirrahmanirrahim. Gamo, kashi na 11. Waya Momi ta zaro a jakarta ta kira Ummi. "Hajiya, ba a samu ba ne?" Gyaran murya ta yi sannan ta fara magana, "Don Allah ki kira Hakim ki ce ya same ki gida yanzu. Ni ma ina kan hanya." Da mamaki ta ce, "Lafiya dai? In na ƙaraso za mu yi maganar." Ɓata fuska ta yi sosai ta kalle sa. Da kulawa ya ce, "Hudi, ya dai?" A taƙaice ta ce, "Waccan mayyar wace ce har da wani wayancewa wurin kallonta?" Murmushi gajere ya yi sannan ya ce, "Wannan shi ne kawai? Don Allah manta da ita kawai mu je." Hannunsa ta riƙo ganin ya yi gaba yana kuma faɗin haka. "Maganar nake maka fa." Ɗan shan mur ya yi. "Hudi, me haka? Don Allah kin san ni bana maganar wani. Ki zo mu je mu yi abin da za mu yi mu bar nan." Sanin halinsa ya sa ta yi shiru ta bi bayansa, yanzun nan sai ya mata fushi. Sai da Ummi ta masa waya hankalinsa ya tashi sosai. A gaggauce ya dire Hudi gida ya wuce Bila. Shigarsa Bila kai tsaye part ɗin Momi ya nufa hankali a tashe. Ganin yanayin fuskar Momin Nihal kaɗai ya tabbatar masa yau halinta na masifa ya tashi. Kusa da ita ya je ya durƙusa, ya kuma gayar da ita. Cikin tsare gida ta amsa ko shaidawa bai yi ba ta ce, "Zubar mana da mutunci za ka yi a gari? Yaushe ka fara neman mata?" Da sauri ya ɗago ya kalle ta, cikin damuwa ya furta, "Momi, mata fa." Tsawa ta daka masa, "Wacce yarinya da na gan ku tare kuna gwagwarmaya a gari wace ce? Kana zubar mana da mutunci a gari, ka rasa wa za ka yi yawo da ita sai ƙadangarun bariki?" Cikin sanyin jiki ya ce, "Momi, Hudaisa ce fa da na baku labari ina so na auri yarinyar Sokoto. Hutu ta zo wurin yayarta da ke aure a nan." Miƙewa tsaye ta yi cikin masifa, "Lallai Sadauki baka da hankali. Yarinyar da za ka aura zan haɗu da ita kafaɗa tana gogar nata bata gayar da ni ba, kai kuma baka nuna mata muhimmanci na ba. Baya ga haka yarinya sai ka ce ifirutuwa, ba ta da siffar mutanen kirki ko ɗaya, kama daga suturar jikinta har zuwa tarbiyyarta. Wallahi bari ka ji, in dai ni Baraka na isa da kai wallahi ba za ka auri wannan gantalalliyar ba. Na san za ka yi tunanin saboda ina son ka auri 'yar uwarka Nihal ne, to ka sani you are my son and so she is. Ba na wa kowannenku tunani da hakan, don haka daga rana irin ta yau na janye maka auren da ke kanka na Nihal tunda ba ka so kuma ba ta so, amma wallahi kar na kuma jin labarin wannan tsamirarriyar masifaffen gantalallin." Ummi dai bata ce komai ba. Hakim tun yana ƙaraminsa a hannun Baraka ya tashi, sannan ita ce ta fara kawo shawarar tana so ya auri Nihal. A da sosai suke shiri, daga zancen haɗa su aure komai ya watse. Idan har Baraka ta yi hukunci a kan 'ya'ya sam Ummi ba ta saka bakinta, don haka wannan ma ba za ta ce da su komai ba. Ƙara zubewa Hakim ya yi ya shiga akan ta yi haƙuri yana son Hudi, amma ina bata saurare shi ba, daga ƙarshe ma kora shi ta yi akan ya bar mata gurin. Ƙafar Momi ta riƙe cike da tashin hankali, "Momi na Hakim ne fa, don Allah ki taimaka kar ki raba shi da Hudi. Wallahi kin mata fahimta ne kawai na baibai, amma tana da nagarta. Zan gaya mata ta daina saka gashin doki, ta daina yin duk abin da ba kya so, kin ji Momi?" Harara ta wurga masa, "Abin da nake so ko abin da yake haramun ne? Yaya yarinya za ta ganni ta ga ka kai gwiwoyinka a ƙasa ka gayar da ni ta danna min harara ta ɗaukar kanta? Ka ga Hakim, ka daina maganar, ka daina yaudarar kanka. Na gaya mata daga kan Nihal ɗin har ita na janye maka aurensu. Ka je Kalisa ta ishe ka. Ko ba komai na san tana da rashin tarbiyya. Nihal kuma ba ka son ta, ita ma ba ta son ka, na hana auren. So a bar maganar, na kashe ta." Nihal ce ta taso ta zo kusa da Momi, dama wannan budurin duk ake bata ce komai ba ita da Ummi. "Momi, ta yaya akan maganar aurensa da wata zaki ce a fasa namu? Bayan tun a jeji muka yi gamo muka aminta za mu auri juna. Don Allah kar ki masa haka. Mun miki biyayya, shi ma kuma a masa adalci. Ai shi mijinta ne, zai iya hana ta ire-iren wannan shigar, kin ji?" Kallon Nihal kawai ya tsaya yi.
Ita kuma ko kallonsa ba ta yi ba. Kai da gaske take, kun yarda kun aminta za ku auri juna? Momi ta tambaya tana kallonsa. Nan ma Nihal ta yi zaƙal da cafke zancen. Momi, ai wanda ya mutu ake wa ƙarya. Ni na mishi alƙawarin zan bar shi ya auri zaɓinsa. Yanzu kuma ina aka masa haka, gaskiya ba a yi masa adalci ba. Sauke numfashi Momi ta yi. Tunda kin ce haka shi kenan, amma gaskiya wannan yarinyar sai kun kula da tarbiyyarta. Bai ce komai ba. Zaune kawai ya yi cikin nuna tsananin samun relief. Ita ma Nihal haka. Ummi ce a sannan ta yi magana a hankali tana zuba idanuwanta a kan Nihal. Sakarya wane gari ne ce ke? Sakaryar wane gari ce ke da za ki yarda mijinki ya aure ki da 'yar yarjejeniyar auren wata bayan ke? Ke da ya dace ki yi babban yaƙi ki raba kanki da zaman kishiya. Ni ina nan tamkar zan tashi sama akan bana ƙaunar Sadauki ya haɗa ki da kowa, amma ke shirme ne a kanki. Idan kin san ba kya son sa, gaya min a fasa auren. Ƙurawa Ummi ido ta yi ba ta ko ƙyaftawa. Tabbas ba ta son Hakim, amma ta yaya za ta kalli idon uwar da ta haife sa ta ce ba ta son ɗanta? Buɗe baki ta ce, Mom, ina son sa mana. Dama shirme nake, yanzu kuma na dawo hankalina. Dukkanmu ni da shi da kowa ƙaddara ce ta haɗa mu. Saboda haka ni da ku da shi gaba ɗaya mu ɗauki wannan ƙaddarar mu yi haƙuri da ita a yanda ta zo. Kallon juna Momi da Ummi suka yi. Nan take suka saka wa abin albarka, sannan suka zauna zaman meeting da maganar akan auren da Mr. President ke ta hura wuta cikin sati 3. Gidan ake renovating kamar hauka. Kai jama'a, Naira shegiya ce. Babban wargajejen falo ne da girmansa, ɗauke da set ɗin kujeru shidda, kuma kowanne za su yi tazara da juna. Cikin wannan babban falon ko'ina an baza ƙofofi, wanda gidan mai ɗauke da part huɗu, kowanne part ƙofarsa ta zuwa falo a haɗe take. Gidan ya yi kyau ainun, daidai gidan ɗan shugaban ƙasa. Tsayawa fassara uwar ɗakin da ke cikin gidajen ma ɓata lokaci ne. Hakim kullum bayan fargaba babu abin da yake yi. Gabatowar lokacin auren nan ba ƙaramin tayar wa Nihal hankali yake ba yanzun. Ba ƙiyayyar da take yi wa Hakim ko rasa Zaid ba ne yake damunta, a'a, ita damuwarta rashin ko da kiran waya daga angon nata. Hakan za ta rayu da shi? Idan har yau tun tana gidansu baya kula ta, ina ga ta je gidansa fa? Bata san menene tsakaninsa da zuciyarta ba a yanzun, amma tabbas ko ma menene ta san cewar mai nauyi ne. Hakim Kalisa kuwa rashin yawan damuwa da ita da yake ba abu ba ne da ya dame ta sam. To ina ruwanta da shi, tunda can bayan kwana 2 yakan kira ta kuma ya je gunta a gurinsu sau biyu. Bayan nan yadda take ɗaɗɗaga kai kawai ya isa ya nuna maka cewar ba soyayyar mijin ba ne a gabanta, mulkin take so. Ɓangaren Hudi kuwa soyayya ce ta asali ake dangwalawa ita da Hakim, wanda har ya zamana sukan raba dare su yi ta yi waya. Babbar damuwarta yanzu bai fi ita kaɗai ce 'yar talakawa ba a cikinsu. Baya ga haka kayan ɗaki yana neman yi mata karan tsaye. Mahaifinta dama kusan shekaru 7 yana kwance yana ta fama da ciwon shanyewar ɓarin jiki. Ta yaya za ta rayu da waɗannan shaiɗanun ruɓaɓɓun kayan ɗaki? Takaici duk ya ishe ta. Hakim yana kwance a saman gadonsa ya rumtse idanuwansa, abubuwa sun masa yawa, bai san ta ina zai fara da waɗannan matayen uku ba. Ya san yana yi wa Hudi son da ko da kansa baya yi wa shi. Kalisa kuma baya son ta sam, haka kuma ba wai ƙinta yake ba. Kawai mahaifinta ya tsana fiye da komai a rayuwa. Ya tsani maƙaryaci, ya tsani munafuki, mayaudari kuma makwaɗaici. Amma Nihal fa? Zarya take yi a tsakanin zuciyarsa da ruhinsa. Ya tabbatar cewa gangar jikinsa da ruhinsa sun aminta da nagartarta, amma zuciyarsa ce take hango masa Hudi a kan son da yake tsara rayuwarsa ta jin daɗi da mace. Me yasa baya yi wa Nihal adalci, baya ko da Ɗaga waya ya kira ta sama da sau uku tun faruwar abin da ya faru shi da Mommy. A hankali ya buɗe idanuwansa ya lumshe, sannan ya zari wayarsa ya kira nambanta. Tana zaune tana dudduba kayayyakin da aka kawo domin shirin dinner ɗinta. A hankali ta zari wayar tare da barin cikin mutane. Kafin ta kai ga ɗaga wayar kiran ya yanke, call ɗin ya yanke. Tana shirin komawa ya kuma kira. Wannan karan a hanzarce ta ɗaga tare da faɗin, "Assalamu alaikum." Jin sautin muryarta ya sanya ya nutse sosai cikin katifar da ke kan gadon tare da lumshe idanuwa. "Amin wa alaikum salam, Nihal." Yanda ya kira sunanta sai ta ɗan rikice, cikin dabarbarcewa ta ce, "Nihal, kina lafiya?" A taƙaice ta ce, "Lafiya ƙalau." Shiru dukkansu suka yi na sama da saƙon, sannan kuma ya ce, "Akwai abin da kike buƙata ne?" Cikin jin zafin tambayarsa ta ce, "Kamar ya?" Shi ɗin ma haushi sosai ta bashi, ya ajiye wayar tare da hanging up. Yarinyar nan gaba ɗaya girman kanta yana ban haushi da ita. Tana ji da kanta, ya ayyana a ransa. Gaba ɗaya a haɗe aka yi shagalin bikin nan a garin Abuja, sannan kuma a Villa aka yi ɗaurin auren dukkansu su ukun. Sha'ani na auren 'ya'yan manya. Babu wacce ta zama ko koma baya a cikin kayan ɗaki, amma duk a ciki babu kamar Nihal, wacce take cikin tsananin zulumi da baƙin ciki akan auren mutumin da gaba ɗaya bai damu da ita ba. A babban falon da ya zama mahaɗan shigar mai gida, kowanne sassa daga cikin gidan aka tara su. Hakim kowa ya watse, an bar shi da mace uku, don a ciki babu wacce zai ce yau ita ce uwar gida. Abu ɗaya ya sani, auren Nihal aka fara ɗaurawa, sannan na Hudi kafin na Kalisa, amma ya rasa ta ina zai fara. Kallon su yake yi da ɗaya-ɗaya, kowacce ta caɓa ado iya ado. Ga idanuwansu fiƙi-fiƙi kamar ba amare ba, amma banda Nihal, ga alamu ma kuka take yi. Nannauyin ajiyar zuciya ya sauke na tausayinta, ita da bata son shi, don shi ya samu cikar burinsa, sannan a hankali ya furta, "Amma ina fatan kowacce ta san cewar zaman haƙuri za ta yi da 'yar uwarta. Kowacce da dalilin zuwanta gidan nan, kuma kowacce a nan ƙaddararta ce auren a nan. Allah ya riga da ya tsara cewa ku ɗin nan dukkan matayena ne, kuma a rana ɗaya kuma a tare. Babu wanda ya isa ya tsallake tsarin rayuwar Allah a kansa. Saboda haka ku zauna lafiya, ku sani ni mutum ne marar son hayaniya ko kaɗan. Bayan haka kuma bana son ƙarya, abin da za ka yi in tsane ka shi ne ƙarya. Kwana 2 zan dinga yi a ɗakin kowacce, amma fa ban yarje wa kowa shigowa nan falon ba sai ranar girkinta. Bayan ƙaramar ƙofar da ke ta haɗe da part ɗin da kowacce, wanda yake mashigar ɗakina ne, daga nan na ɓangaren kowacce babu wata alaƙa da kuma za ta haɗa mu a falon. Falo na ne, so please kowacce za ta kula da ni da falon nan a ranar girkinta. Idan kin fita a girki, ƙofar da take taki ki bi ta ran nan ki rufe ta sai ranar shigowar girkinki." Ba wanda ya ce da shi komai a cikinsu, duk sun yi ƙasa suna jin sa. Ganin haka ya ci gaba da magana, "Akwai kicin a part na kowacce, nan babban falon ma akwai kicin. Ranar girkin kowacce za ta min girki a nan ne, ranar da ba ta da girki za ta dafa abin da take so a part ɗinta. Ba na cin abincin masu aiki, sabida haka dole kowacce a ranar girkinta ta min girki, breakfast, lunch and dinner." Nan ma gaba ɗaya shiru suka yi. Hakim ya kuma ba su damar ci gaba da magana kamar haka, "Ban san yadda za mu yi ba, ɗakin wa zan fara kwana a nan?" Da sauri Huda ta kalle sa ita da Kalisa. Nihal bata ce komai ba, ita dai bata kuma ɗagowa ba, abin da ya ishe ta ya ishe ta. Kalisa ta ce, "Ya Hakim, ɗakina za ka kwana mana, ai ni ce uwar gida duk sun sani." Kafin ya yi magana Hudi ta karɓe zancen da cewa, "Ni ce uwar gida Honey, ka manta alƙawarin da ka min akan cewa ni ce uwar gidanka har abada?" Wani uwar harara Kalisa ta ɓalla mata sannan ta ce, "Tabbas na yarda baki da hankali, gidan uwar waye ya ce da ke haka? Kin ga malama, wallahi ko za mu kwana a nan yau ba zan yarda ya shiga ɗakin kowacce a ciki ba idan ba ni ba." Da mamaki sosai Hakim yake kallon Kalisa, Saboda har ga Allah ya yi mamakin wannan zaƙalƙalewar da take yi. A hankali ya kira sunanta, "Kalisa." Shiru ta yi, ta waigo tana kallon sa, idanuwanta tab da ƙwalla. Cikin natsuwa ya kuma cewa, "Me hakan?" Hawayen idon ta ne suka silalo, ta kai bayan hannunta ta goge, sannan ta sadda kanta a ƙasa cikin sarƙewar murya, "Ka yi haƙuri, ina shirin tashin maka rigima daga zuwa na. Rashin adalci ne ya min yawa, an raba ni da masoyina da zai aure ni, in je a ta farko nan kuma a ce ni ce koma baya, amma ka yi haƙuri zan zama ta ƙarshen su." Sauke numfashi ya yi sannan ya janyo wayarsa ya kira babban abokinsa Yusuf. Bayan ya ɗaga wayar ne ya ce, "Waye uwar gida ni kam Yusuf? I'm confused." A natse ya ce da shi, "Wacce aka fara ɗaura aure da ita ita ce uwar gida, mai bin ta ita ce ta biyu, sai ta ƙarshe ita ce ta zama ta uku. Ka fara tsoron fitinar mata ne tun yanzu?" Sauke gauran numfashi ya yi kafin ya ajiye kiran ba tare da ya ce da Yusuf komai ba ya kalle su. "Aurena da Nihal aka fara ɗaurawa, sannan aka ɗaura da ta biyu Hudi. Kalisa ke ce ta ƙarshe, saboda haka yanzu ma haka za mu yi. Nihal ita ce za ta zama uwar gida, Hudi ta biyu, ke Kalisa za ki zauna a ta uku." Turo baki Hudi ta yi tana wani karairaya, "Honey, don Allah ni ka canza." Miƙewa tsaye Nihal ta yi, muryarta a sarƙe ta ce, "Na bar wa ta ukun kwana na." A juya shi zuwa kanta. Na biyun ta shiga girkin jibi. Ya Sadauki, ina so zan je na kwanta, kaina yana min ciwo. Kallonta kawai ya tsaya har ta ɓace wa ganinsa. Ta ƙofar da aka je aka zo da ita ta nan ta koma ta rufe, sannan ta je ta rage kayan jikinta ta tsabar kuka har jiri take gani. Wanka ta yi a cikin toilet da ya tsananin tafiya da hankalinta, sannan ta yi shirin kwanciya ta kwanta abinta bayan dogayen addu'o'in bacci da ta yi. A ɓangaren su Kalisa, banda rawar ƙafa babu abin da ake ita ce da kwana. Gaba ɗaya banda kukan munafurci da ta ƙirƙira ba abin da take yi. Shi kuwa Hakim mamakin ta yake sosai. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku je mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni 'yar Hanifa nake cewa muni lafiya.